أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نؤمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأكياس. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake to wan nazaru ila al-ka'abati, sai kuma dibi zuwa ga Ka'aba, mutum ya tsura ma Ka'aba idanu, to wannan dibin wato ya kashi ibada ce. Sai wan nazaru ila al-walidaini, sai dibi zuwa ga mahaifa guda biyu, ko dukkan su ko ya kaɗan. Mutum yana da mahaifiya ya je ya tsura mata idanu, to wannan tsura mata idanu wato ya ka da yayi, to albarka tana shigowa wato ya ka jikin shi, yana shukuri yana godiya ya ka ga Allah. Ko ya tsura ma mahaifi ne idanu, amma wato ya ka da sharadi da dibi na ta'azimi na tauƙiri. In kuma ya zama wato ya ka yana kallon uwaye ne da dibi wato ya ka wato na wulakanci da hawwadawa da zallawa da wulakantawa, to shi ma ya koma cikin layin wancan nije wanda muka wato ya kame wato aka hito. Amma in yana kallon su da girma da komi, to nan wurin kamar barbara ne, sirri zuwa yake aka a gare shi, duk zai kwashe albarkarsu, kuma ibada ce. Wannan zuwa ila wajhil alim, da kuma dibi zuwa ga huska ta yaka masanin Allah, ka di tsura mashi idanu, to sirrin nan nashi shi ma wato yana saraya ne zuwa ga wato gare ka, barbar wato ya ka yake yi, kuma sannan wannan ibada ne. To waɗannan wato ya ka dibi su kaɗai ne ya ka ibada. To sam'u kuma daga nan sai Allah sai a tambayi kunne. Su in aka tambayi kunne, kunne za su ce ana sami'tul qur'ana, ni na ji qur'ani wato min indihi nan gunshi, kuma ala lisani akan harshe ne. Daga nan su jumlar waɗannan iyaka me waɗanda aka ambato, wa ƙalu sun ce jumlar ko faru da fusaku duk dai sai su ce lijuluduhum ga fatunansu, lama shahidtum alaina, duk me yasa kuka shaida bisa gare mu? To in ka ji an ce lana rahama ne, in ka ji an ce alaika azaba ne, ka ji an ce alaina duk dai musiba ne. Me yasa za ku zo ku shaida iyaka gare mu ku ce mu yi ɓanna kaza, mu yi ɓanna kaza, mu yi ɓanna kaza? To azabar da za mu sha cewa akai ba da ku za a sha ta ba. Da ku zo ku kinda mu ƙarya irin yadda ake yi can duniya. To abin da yasa Allah ya rufe magana ga baki, sai dai duk gabbai wato ya kasi magana, baki makarici ne. To can wato ya kama wato ya ka ƙarya ba ta amfani. Shi yasa ba a tambayar makarici, su ko gabbai wato ya kasa da kai ne, su ko sadiki ake tambaya. Yu'atibuna a ala, suna zargin wato gabansu, sai su ta zargin su, ba ku da hankali, ba ku da kaza, ba ku da kaza, su ta zargin su. Ala hadhihi shahada, akan wannan shaidar da gabansu suka ba da shaida, suka ce kowane gaba ta ce ni na shaidi ka aikata irin aiki kaza gare ni. Al'ardu, ƙasar da kai aiki ta adi, fatati sai ta zo, fata shahadu sai ta ba da shaida kazalika. Duk inda kai abu wannan wurin sai ya zo ya ce ya kato wato ya kame ya ce shekara ta kaza, lokaci kaza, kuma wato watan kaza da kwana kaza da kaza, wuri kaza ne ka aikata aiki kaza nan bisa gare ni. Kowane muhalli ya ka sai me sai ya zo ya ba da shaida haka.
Da ce al'ardu ya kawo wannan duk mahallan da kame. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa can wurin da yake cewa yawma to aka tahaddusu akbaraha, ranar da ƙasa take heɗe labarunta. Tahaddusu tana heɗewa, ta heɗe shi siri siri siri, ko mene ne ba ta bari aka sai da kullu buƙatin, kowane wuri al'insanu ɗan adam amila da ya yi aiki fiha a cikinta, amalan aiki. Albuƙatu wannan wurin tashhadu tana shaidawa ala haza al'amal, akan wannan aiki sai wannan wurin ta shaida, to ni na shaidi wato aka kayi aiki zamani kaza, lokaci kaza, cikin wato aka mi wata kaza ko da kaza, tun daga bakin balaga mutum aka har ƙarshen ta. Bayan wannan ya ƙare, azzamanu, zamanin da kai, lokacin da kai tafka wannan aikin zamanin wayati sai ya zo. Idan ya zo shine allailu, shi dare, wayati allailu. Wai shahadu wato aka sai shaida ya ce aka ni daren Alhamis ko daren Juma'a ko daren Laraba ko watan abin nan, shekara ta kaza, wata na kaza, rana kaza, daidai lokaci kaza, ka yi aikata kaza da wato aka ciki na. Wannan haru yini zai zo ya ce ni wato rana ta kaza, shekara ta kaza, wata na kaza, lokaci kaza, ka aikata kaza cikina. Wanda amila fil laili, ya yi aiki a cikin dare, to kaza haka nan kuma yashhadu alaihi ko yashhadu lahu. In ka ji an ce alaihi, wato ya ka duna zunubi. In ka ji an ce lahu, wanda yake ya ka duna ihsani. Kun wa amila fin nahari, ya aikata a cikin yini, yinin wato aka ya ti wato annaharu, yinin zai zo shi ma yashhadu kaza, kamar wato yadda dare ya shaida, shi ma zai shaida to ya ka lahu idan wato aiki mai kyau ne, aw yashhadu alaihi, ko shaida alaihi idan aikin mai mugu ne. Bayan wannan, wa yatuna wato bitilka shahada aidan, duk waɗannan abin da aka faɗi tun daga baya, duk gaban nan nashi gaba ɗai za su zo iyaka daga wannan iyaka, dukkan suna ba da wannan shaida. Ranar lahira har gira wannan iyaka wato na idanun nan wanda suke hana wato ka faɗa cikin idanunka, faɗowa za su yi far, kowane gashi sai ya shaidi ya ce wannan iyaka ya yi kuka saboda tsananin tsoronka Allah, na shaidi haka. Kun waɗannan girare iyaka sai sun hito iyaka duk sun faɗo far sun shaida. In kuma wato iyaka kallon abin da Allah ne ya hana ka, kuma kowane gashi sai ya hito ya ce shi ya shaidi ka kalli kaza. Wal mala'ikatu, sannan kuma sai mala'iku ta zo tashhadu, alkatabatu, waɗanda suka zama masu rubuta ayyuka, allazina kanu yaktubuna amal al-abd, wannan da suka zo suna rubuta aikin bawa, tashhadu wato tana shaidawa laka idan rahama ne au alaika. To haza shine inda Allah ke cewa ma ladayya atid. To wallauhu al-mahfuz, allo abin wato tsarewa ga leƙen shaidan, shi ma wa yati bima fihi. Kullu zalika, dukkan wannan shine wanda kake jin Allah ya haɗe su wuri guda. Majmu'un abin tattarawa ne fihi a cikin allo. Sai ce haza kitabuna, wannan littafin mu ne ko rubutun mu ne. Yanɗuqu alaikum wato bil haqqi. Kaga alaikum, wanda yake yin hurci alaikum bisa gare ku bil haqqi. Ko wato yanɗuqu lakum, wanda yake yin hurci wato lakum gare ku. Kaga ko rama bil haqqi. Shi ma alaikum yana nan kuma wato ya kame. Bayan an tattara wannan duk gaba ɗaya, an zo duk waɗannan kuma iyaka ya zo ya yi muwafaƙa iyaka da dunna wato ya kame Lauhul Mahfuz. Sai Allah iyaka ya faɗa mana gabanmu muna jin. Ash-shahadatu hasalat, wato shaida na aikin ɗan adam ta tabbata. Fala yumkinu li ayyi insanin an yajhad amalahu. Bai koyuwa ga kowane irin ɗan adam yin inkari, yi musu aiki ne ce ba shi ya aikin ba.
Domin wato iyaka duk gashi wato iyaka shawahidu kaf sun zo an shaida. To haza shine Allah yake cewa haza wannan. To yawmun yini ne wanda Musa Allah naktumu muna ruhe magana ala afwahihim a bisa bakunan su, saboda su bakunan iyaka makarita ne. Aidihim hannayensu wata kallumuna tana mana magana, su ko arjuluhum ƙawahunsu ita ko wata shahadu wato iyaka bima kanu yaksubun, tana ba da shaida ga duk abin da suka zo wato iyaka suna ci wuri wuri ne wato iyaka suna aikata. Al misali in khairin fa khairun wa in sharran fa sharrun. To sunan yan adam iyaka a wannan rayuwa ta su ji Allah tabaraka ta'ala. Law nasha'u da mun so laɗammasna ala a'yunihim. Su yan adam wato su ne ahbabullahi, duk ɗan adam, kuma su yan adam su ne awliya'u lillahi, domin su yan adam su ne wanda Allah ya halicce su wato iyaka li nafsihi. To saboda haka kuma shi Allah to iyaka shi ne al-aziz, shi ne al-ghafur. To sai kuma Allah ya girma da ɗan adam, kowane irin nau'in halitta da ka gane shi Allah ya halicce shi, ya halicci wannan abin wato iyaka wato kana makhluqun wato iyaka la ajal wato iyaka bani adam. Amma shi ko ɗan adam an halicce shi ne, shi ko Allah ya halicce shi ne nafsi, don wato zati ne, don kai ne ya halicce shi. To kuma ɗan adam iyaka Allah sai lizimta mai wato kana samun ƙari har ka kai inda ba iya hudi. To saboda haka ga hanyar da za ka bi iyaka misali kai ta tahiya, kai ta tahiya sai ka kai inda ake so ka kai. To sai ɗan adam iyaka ya ƙi, Allah nuna mai iyaka to shaiɗan maƙiyina ne kuma shaiɗan maƙiyinka ne, kar ka sake iyaka ka zo ka bi shi. Ko kuma sai koma wajen maƙiyin Allah kuma da maƙiyi ne wasu yake ma ɗa'a. To shine Allah ya ce walau nasha'u da mun so laɗammasna ala a'yunihim, da mun shahe akan idanunsu waɗannan gaba ɗai. Wa tasiru madmusatan, ta koma wadda aka shahe mamsukatun, wadda aka gaba ɗaya aka mulmule ta aka shahe ta. Kasa'iri a'la'ihim, tanka dukkan gabansu yadda ka san gabansu haka suke shahe bai ɗaya. To iyaka da mun so huskar sai mu shahe, babu asaru na idanu, babu asaru na hanci, babu na baki, gaba ɗaya wato aka mu shahe. To walau sha Allahu, da Allah ya so, la'amahum, da ya makantar da su al'ana yanzu yanzun nan. Kama a'ama qulubahum, kamar yadda ka ga ya makantar da zukatansu, zukatan nasu yanzu ba su gani duk abin da ake faɗi, wato iyaka ba su idraki ne a cikin zukata, da Allah ya haka. Walau sha'a, da shi Allah ya so, la'ama absaruhum, da ya makantar da wato iyaka wannan gannin nasu, kama a'ama wato bi basairihim, kamar yadda ya makantar da wato iyaka basiratu, basirarsu can zukata ne can cikin zuciyarsu. Idan zukatan nan suka liƙe ne can cikin zuciya, to ɗan adam iyaka shikenan, sai waɗannan na nan sama sai su buɗe, ba abin da yake gani sai duna, shikenan sai ya koma makaho. Sai a ce yana tafiya cikin harbu, cikin wato iyaka me makaho ne, sai a ce ga nan dai cikin duhu ke tafiya. To da mun shahe absaruhum aidan az-zahira, wato iyaka wa azzarnaha, mu gusar da su wato iyaka duk gaba ɗaya, bil kulliya gaba ɗaya ɗinsu. Fastabaqus sirada. To da yake shi Qur'ani iyaka yana tahiya, wato ya kama tahiya, ya kama tahiya ne iyaka sai a ɗan tsaya ga na sama sama, iyaka na saman ɗin abin da ake biɗa kai ɗan adam ka lura yadda za ka yi ka koma ga Allah, ba don wani abu ba. Sai a tsaya iyaka na bin, amma wato mataki mataki ne. Fa yu'maruna, sai a hore su an yabtadiru ala sirat, wato iyaka su yi gaggawa akan hanya al-mahsusa wadda ake gani ga to iyaka hissiya. Sai a ce iyaka ku za ku je wuri kaza. Hala kaunihim zahibina fi hawaijihim, suna masu tahiya akan bukatocinsu, ka adatihim, wato iyaka kamar irin al'adarsu iyaka yawman fa yawm, wato iyaka yau da yau, wato iyaka wato yau bayan yau. To fa anna yubsiruna, wato da yaya za su gani wato iyaka, amma gashi ba mu yi ba, mun bar su iyaka suna gani, wato iyaka suna tahiya zuwa ga bukatocin da komai. Amma wato iyaka ba su yin lura wato iyaka ga dukkan wato iyaka ayoyin wato iyaka mi su tabbatar da wato iyaka ƙudurar mu, su tabbatar da wahadaniyar mu wato iyaka a cikin komai.
To in mun shahe, fa kaifa yubsiruna, yaya za su gani? Idan ayan nan law akaza Allahu absaran nasi, kaga zai wato walau da aya magana abin da ke cikin da Allah ya shaye ma wato ya kai idanun mutane, wa amaruhum an yadhhabu fi tariqi, ya hore su su tayi a cikin hanya, fa kaifa yadhhabu, ya za su yi tahiya ba gani? Babu. To shi ne sa Allah ya ce walau nasha'u lamassaknahum, da mun so wato ya ka da mun shahe su, mun juyar da su. Almasku, abin da ake ce mai masku nan, tahwilu surati, a juyar da wato iyaka suran mutum ya koma biri ko kuma ya koma iyaka wato alhanzir, ko ya koma wato iyaka mai raƙumi, ko ya koma mai wani abu. To kuma Allah ɗin yana yin haka. Duk wanda ya zama wato iyaka yana yin siffa wadda wato iyaka mazamumiya, har ya mutu wato iyaka bai bata ba, to wannan siffar wato iyaka ko da zai mutu sai ya koma cikinta. Da mutum za ka tashi iyaka raƙumi ne, sai ka ga ya tashi yana ta to in kai mai abu zai riƙe ka bai yahe, wato wanda duk ya zan bai yahe wannan kuma bai tuba ba, to in mutu raƙumi zai koma. To haka duk ɗan adam yana da siffofin duk hayawanu, jumla hayawanu abin da Allah ya halitta, kowace siffa tana nan cikin ɗan adam. In ka siffantu da siffa guda wadda take ba ta da kyau, in ka mutu iyaka wani siffa za ka koma. Sai idan ya tuba. Shine wai lamassaknahum, wato iyaka da mun share. To shine tahwilu sura nan, shine iyaka mai ayi tahwilin ta ila ma huwa aqbahu minha, ya zuwa ga mahi muni daga wani sifa. Kat tahwili qalbiha ila al-bahima, tanka juyar da ita wato iyaka zuwa ta koma iyaka bahima. Ko ko wa qalbiha ila al-hashash, ko ko da juyar da ita ta zuwa ta koma duci. In ka so wa nusqiduhum an martabati takalifi, sai mu kayar da su ga martabar takalifi. Yanzu su ‘yan adam ba su gani wato iyaka suna babban martaba iyaka na takalifi. Duk cikin halittar Allah wane ne Allah ya ɗauko ya aza mata iyaka takalifanci? To in mun so wato iyaka sai mu shahe su, mu ɗauke wannan martabar ta takalifi, wato iyaka me mu juyar da ita ala kulli halin. Wa darajatul i'tibari, da daraja wato la'akari da lura, inda za ka lura in ka dibi wannan itace kana gane Allah. Duk halittoci wato iyaka da iska wadda ke bugawa da tsuntsaye da su ‘yan adam ɗin, Allah misali ka diba a ce wai sai ka ce iyaka yanzu duk ‘yan adam nan iyaka in ka dibi huskar su duk kowa daban, ko da kowa da ƙane ne sai ka ga inda suka canza. To duk wato iyaka da za ka lura, to wannan siffan nan wato ta mai darajar itibari tana nan gare mu, Allah bai shahe ta ba. Wanda za mu lura iyaka har mu gano wato iyaka adam. Sannan kuma wato iyaka Allah bai kayar da mu ba wato iyaka gabarin wato martabar takalifi. To shine Allah yake magana nan. Mu koma wato iyaka fi suratul qirdati, a cikin surar biri, sai mu koma iyaka birai. To birai iyaka suna takalifi? Wa khanaziru, da aladai, ko ka ce gyadaye. To gyadaye suna da takalifi? Ma'ana kowace irin dabba to sai Allah ya shahe siffofinmu wannan sai ya mai da mu waɗannan dabbobin. Sai ya zan ya cire mana martabar takalifi wato iyaka da martabar itibari yadda za mu lura da shi, shikenan. In ka so iyaka to sai mu koma can martabar tasu, mun san ƙarshen waɗancan. Au ko ko dai abin da Allah yake nihi hijaratan duci wa madaratan da hogi. Kaga wato ya kai mai, kaga Shehu ya fassara aya akan mu. Domin ala sifatil jamadat, in shahe su in mayar da su wato iyaka huskar iyaka jamadat, ba wai ko ta hayawaniya ba, ku koma duci ko ku koma wani hoge ko ku koma wani ɓungu can ko wani iyaka abu. Har ko martaba iyaka hayawaniya ban mai da ku. An raba ku ala makanatihim, an raba su akan wato martabar su, akan darajar su wadda take akan su. Darajar tasu iyaka ta bisa wadda suke cikin ta shine ta takalifi. Wanda wannan takalifi in ka haye shi daidai da daidai iyaka alal misali, in dai annabi kake bi iyaka alal misali, ka kama tahiya, ka kama tahiya, kana iya ka kai duk martabar da kai. In ko mai lokacin ka wato kake bi, ka kama tahiya iyaka, ka kama tahiya yadda ya tsara abu wato iyaka ka haye shi daidai, ka kama tahiya, ka kama tahiya bisa ga wannan martabar.
Wato har sai duk arwahu sai ka wuce su, har sai ka wuce ka kai ga ruhin, babban ruhin haƙiƙanin wanda ake nufi, duk sai ka kai can. Shine makanahu. To law sha Allahu, da Allah ya so, la ahlaka bani adama wa masakhahum, wato qiradatan, ya shahe su, wato ya mai da su wato ya kabirai, wa khanazira, ya mai da su aladai, kama fa'ala li bani Isra'ila, kamar yadda aikata ga bani Isra'ila. Kaga an ɗauke musu martabar takalifi wato da itibari. To fa mastada'u muliyan, ba su da ikon shuɗewa in ka ce kamar an mayar da su duci, zahaban wa iqbalan ila amamahum, ba su da ikon shuɗewa zuwa gaban su. In an mayar da kai duci, to ina za ka iya cewa ka tafi gaban ka? Wala yarji'unakum, ba su da ikon dawowa, ruju'an, wato dawowa, wa idbaran, wato yaka da kuma ba da baya, ila ma khalfahum, zuwa ga abin da ke ban su, ko ila jihati khalfihim, ko zuwa iyakar ga bayan su. In mun so sai mu yi musu haka. Ko wacce siffat, wato ya kawo misali, fa mastada'u, ba su da ikon dawowa, wato an sifatul insaniya, mun shahe su, mun mai da su siffar birai, ko iyaka aladai, ko iyaka gyadaye. Ba su da ikon wato iyaka dawo wato iyaka an sifatul insaniya, siffar ɗan adam wadda take iyaka ana misali akan martabar ta takalifi, wato iyaka wal i'tibar, da daraja wato ta itibari, ba su da ikon dawo nan. Shine iyaka wato iyaka ba su da ikon muliyan shuɗewa akan wato martabar su wato iyaka al insaniya. Wala yarji'una, ba su iya dawowa iyaka ala sifatul insaniya, wato iyaka ala kulli halin, saboda sun koma wato iyaka ala sifatu subaiya wa shaidaniya, ko kuwa wato wata can ta hayawaniya. Lam yaqdiru ala zahabi, wato iyaka ba su da iko akan su yi gaba. Wala maji'u, wato iyaka kuma walo, wato iyaka wurin dawowa ba su da ime. To, wa dalilu, wato iyaka kawo hujja shine dalili ala anna Allah, bisa cewa Allah qadirun akan mai iko na ala maskil insani, akan ya shahi ɗan adam fi surati qirdi, ya mayar da shi akan wato ya koma surar biri. To ga dalilin na Allah ya ce wa man wannan nu'ammirhu, muka raya shi, muka yi mishi tsawancin rai, nunakkishu, za mu sunkuyar da shi. Abinda ake ce mu sunkuye, wato ya kawo misali, gaba ta dawo baya. Ɗan adam, abinda Allah ne yake nihi da Allah ya to ya ka tun yana ɗigon maniyyi, Allah yana ta yin shi, yana ta yin shi, har ya ƙero shi ya koma mutum, ya ka har ya to yana yaro, har ya zo wato ya kawo misali ya hito aka haife shi ya ka jariri. To zarran nan da Allah ya ɗiga cikin maniyyi ne, yana ne ya ka yana tahiya, yana tahiya, yana ta tahiya, har yana kai shekara 10 sai Allah ya kawo sinadarin ƙarfi ya sa mai. Da ya ƙara 10 sai ya kawo sinadarin ƙarfi ya sa mai, da ya ƙara 10 sai ya kawo sinadarin ƙarfi ya sa mai, da ya ƙara 10 sai ya kawo sinadarin ƙarfi ya sa mai. 10 kaji 40 kenan. To daga nan sai Allah ya bashi haka nan, komi ɗan adam wannan lokaci yana iya yi, sai ya kulle 50, sai Allah ya ɗauko ƙwaya guda cire. To shi ne ya ce wa man nu'ammirhu nunakkishu. Daga nan, daga bakin shekaran nan 50 da ya kai, sai a cire ƙwaya guda. Duk ya ƙara 10 sai a cire ƙwaya guda. Duk ya ƙara 10, kaga yana cika 80 duk an cire sinadaran. Kaga wato ya kawo misali bai da ƙarfi ko kaɗan. To daga nan kuma sai ya ta yi baya, ta yi baya, har sai ya koma daidai ɗigon maniyyin nan da ka sani. To shine ne yake ni muna sunkuyar da shi fil khalqi, a cikin halitta. Amma ga yanan za mu ji yadda me wato ya kashi shehu zai warware ayan. Kullu man asha, duk wanda ya rayu ɗawilan, rayuwa mai tsawo, hatta harima, har sai da ya tsufa. Walau kana, ko da zan baligan ma balaga minal jamal, wato ya ka mai kai matuƙa ne ga abin da ya kai na wajen kyau. Duk duniya aka sallama mai, aka ce ya ka, wato ya ka ba wanda kyan wani. To yasiru, yana komawa. Dama in ka ji sara, juya abu ya koma min nan. Fi surati qirdin, zai juya ya koma a cikin, ya koma surar biri. Kowane ɗan adam duk duniya. To amma nan wato ya ka shi kuma ɗan adam, sai Allah ya zama wato ya ka misali yadda ya halicce shi, wato iyaka dun sana'atuka li nafsi. Kai wa duk wato ya ka ɗan adam.
Idan da ya aiko ma iyaka ba annabi, shi ba annabin nan abin da ya kawo ma wato iyaka ka rungumi abin da annabin nan wato iyaka kawo ma ka riƙe shi daidai daidai. Kai ko kana ta tahiya, kana ta tahiya, duk inda annabin nan ya kai sai ka kai ka kama karatu azkaran nan har sai ka kai gaya kana ta tahiya har ka kai matuƙar shiga kayan ka kai wannan ruhu ba ka ƙara komai sai dai kai ta ƙara wato haske da komai. To ɗan adam shi ke da iyaka wannan martaba. In kai can baya ka koma maniyin nan, in ka kama bi nan wurin iyaka sai ka koma iyaka ka kai martaba ba annabin nan da aka to iyaka mai aka aiko mashi. To haka iyaka kowane iyaka hamilu sirri na kowane lokaci, wannan lokacin in ka riƙe shi iyaka a hankali hankali ka kama tafiya sai ka kama tafiya. To wannan ko shekara 200 ka yi za a ga wato huska ka bata tamuƙe ba, ba a ga komai naka za a gane shi iyaka lahiya lau. Saboda me? Siffofinka wato kasabi ne ka yi siffofinka yi kasabi wato iyaka komai naka kai kasabi ne iyaka min Allah. To yana nan ɓoye. Ba da ƙuwatihi, bayan ya cika to ya kawo wai ba da faragi ƙuwatihi, kaga ya cika 40 kenan. Ana ta sa ƙwaya, ana sa ƙwaya, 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 kaya abin nan. Wa shababihi, bayan ya kammala to ya kasa martaka ta domin da ya kai shekara 40 za ka gane shi wato ya kasa huska ta da shi da ɗan shekara 10 duk za ka ga ya ka tas yara ne. Shi ne mai ashira ke cewa shababuka lam yaksubuka illa madami'a. Tun daga farkon balagar ka so ko sakare har ka kulle shekara 40 baka wato neman makanka komai ba sai tsammanin zaka samu, kuma har yanzu baka samu ba. To yana nuhi ya ka almisali tun daga ce ya ka ai zaka mi wato ya ka almisali zaka ta zuwa shekara 40 ka tara komai da abin da zaka fuskanci Allah yake ne. To ka ga wa shababihi da samartaka tai, wa jamalihi da kyau ne zaka dibi huska tai, zaka dibi fata ne, komai zaka gane shi lahiya lau shi dan adam. To bayan ya kai can kaga da ya shekara 10 ya kai 50, iza balagal mura da ulan wa izan ana hudda rabin rabin dimagi ya ka zo. To da ya kai shekara na 10 za a zo a ɗebe ya kai ƙwaya guda. To sadda ya kai 50 ɗin nan, to sa'an nan Allah zai fara jarabta ta. Amma ɗan adam in bai kai shekara 50 ba, bai kai kwanakin da za a fara mai jarabta ta. Shine da ya kai wancan lokacin sai zamani biyo mai da bugun kwanya. To yasiru yana komawa hariman tsoho. Daga nan ai ta zuwa guda, ana ta zuwa guda guda har ya kai wato ya ka 80. La'ifan mai rauni, ƙabihul wajahi wato ya kai mai munin huska. Shi in ya kai 80, da ya kai 80 don Allah ka dibi duk wanda ya kai shekara 80 in ka dibe shi ka ga suna ka ba da biri ko wasu ba da. Wallahi sai in ya zai ya kawo to ya ka almisali Allah ya bi. Amma muddu ya kawo tare yake iyaka da Allah ba. To in duk wanda bai tare iyaka da Allah, la iyaka in ka dibi huska ta shekara 80 sai kaga su ya kama da biri. Shi ne Allah ce, afala taqiluna? Ya yanzu ku ba ku da hankali annal qadira haƙiƙan mai iko ala zalikal ma'lum akan wancan abin sanin indahum gunsu, wato ya kan wancan ya mai da kai kaza, ya mai da kai kaza, mai da kaza, qadirun alal basi, mai iko ne iyaka akan wato iyaka mai tashin duniya, wanda ya zama wato tun kana iyaka ɗigon mani ya sa iyaka zarra kai ya kama tahiyar da kai kama da kai da kai wancan irin aikin ka diba ya zo yadda ya sanna aka. Duk wanda ya ga ka iyaka ya ga wato iyaka na mutum mai kyau, ga huska ga menene ga komai, har ka kulle shekara 40 ka kai kyau ya kai inda ya kai, kuma ya koma ya mai da kai inda ya mai da kai. To wanda ka ga ya mai da kai iyaka misali bayan ya mai da kai mai kyau, wato iyaka misali kuma ya koma ya mai da kai wato iyaka ka koma huskar biri, shi yana da shi ke da iko iyaka ya tashin duniya. Ya ƙuruna suna cewa inna Allah, Allah lamma khalaqal a'mara, sadda Allah ya halicci wato ya ka rayuka. Khalaqa Allah ya halicci li kulli insanin 40 sana. Allah ya halicci shekara 40 ga kowane ɗan adam. Kowane ɗan adam ba zai wuce shekara 40 ba. Wa khalaqa 40 sana, ya halicci shekara 40 lil himari wato ga jaki. Faƙalar himaru sai jaki ya ce, ya rabbi, ya kai Ubangiji, 40 sana, shekara 40 kasirun masu yawa ne, sun yawa.
Hadhihi al-ahmalu, wannan kayan nauyi, as-saqila, masu nauyi, allati wato ahmiluha, wannan da nake ɗaukar su, la yumkinuni wato iyaka al'aishu, rayuwa bai yiwuwa gare ni, fiha, a cikin ɗaukar wannan kaya, 40 sana. Allah ba zai yi haka ba. Allah inqis 20, rage 20 anni gabari na minha gare ta, kan sa dai ga shekaru na in na kai 20 shi kenan. Da Allah masu kiwon jaki aka ku abin da ba mu yi inkarin wato ya kami nisin ba. To al-insanu, daga nan shi ko ɗan adam da karambani, yaqulu, sai na zan yana cewa, ya Rabbi, ya kai Ubangiji, a'ɗini wato ya ka al-20 ana ni a'ɗini, ba ni tilka al-20, waccan 20 ɗin, ana ni kaina ba ni su. Waccan da jaki ya ce 20 ɗin bai so, ba ni su, in ji ɗan adam. Fayu'ɗiha Allahu lahu, sai Allah ya zan yana bayar da su gare shi, ma'ana sai Allah ya ba da waɗannan kwanuka, ya ce ya ka aje ka, kai ka mai zuka ya ka kana iya shekara 60 baka mutu ba. Daga nan wa yu'ɗi, Allah sai ya zan yana bayar da 40, shekara 40 lil kalbi, ga kare. Fa yaqulu al kalbu, sai kare wato ya zan yana huɗe ce, 40 sana, kai shekara 40 kasirun, sun yawa. Allah inqis, rage 20 20 anni gabari na. Don abin da ya sa kai Allah na ce a rage abin nan, 40 sana fin nubahi faqan, la, ba zai yiwu ba. Saboda haka ni ban dai ban so in shekara 40 kawai a cikin haushi ɗai. Al-insanu, daga nan ɗan adam yaqulu, sai zan yana cewa, ya Rabbi, ya kai Ubangiji, a'ɗiniha, ba ni su, ana ni kaina. Fatu'ɗiya lahu, sai aka ba da shi gare su. Shi yasa kaga ɗan adam yana shekara 80, kaga an haɗa mai ga yana da 40 nashi, ga na wannan 20, na wannan 20, haɗa mai. Daga nan wa yu'ɗi 40, sai ya zan ana bayar da 40 lil qirdi, ga biri. Fa yaqulu, sai wato qirdu, sai wato ya ka biri ya ce la, a'a, ni ban son iyaka wannan shekara 40. Ya ce surati, surar wato gangar jikina, qabihatun, mai muni ce. Duk wanda ya tsura mana idanu, in dai yana tsura duk cikin halittar Allah, zai ga wato iyaka ba wanda bai da kyau irina, ba wanda ke bai da ni mutum abu ne mai muni. La amkusu 40 sana, ya ce ban zama shekara 40 ala hadhihi sura. Rage man Allah. Al-insanu, ɗan adam, yaqulu, na cewa, ana ahabbu haza, ni ina son wannan, atini, ba ni wato waɗannan shekaru 20 ɗin wanda aka rage min. Fatu'ɗiya lahu, sai a ba da waɗannan 20 ga ɗan adam. Shi ne sa kaga ɗan adam yana yin shekara 100. Har wani wato mai. Amma in bacin wace aka albasa da kaga da abin nan da 40 nan bai wuce su. Qalu, sai suka ce, wai su malamai, lihaza, dun wannan ne, idza, idan al-insanu, ɗan adam, balaga 40 sana, ya kai shekara 40, yahmilu al-ahmala, yana ɗaukar wato kaya as-saqila, masu nauyi. Li'annahu, domin shi da wannan lokacin ya kai fi umuril himari, a cikin wato ya ka shekaru na jaki. Domin wato ya ka wannan shekarun jaki ke gare shi. To yanzu kai ka diba ya ka jaki, alal misali, akwai jakin da za a aza mai buhu 3. To sai ka ga ɗan adam ka ga yana aikin ƙarfi, sai ka ga ya ka ya sungume buhu shi ɗai ɗan adam. Ya kama tahiya iyaka da shi saboda ya kai ƙarfin jaki. Wa idza balaga 60, idan adam ya kai shekara 60 sanatan, yasiru bakilan, sai ya koma marowaci. Idza ahadun, idan ɗaya akaza shay'an, ya riƙi wani abu, ya ɗauki wani abu min malihi, na dukiyar ɗan adam, yanbahu, sai ka ga yana ta mashi haushi. Baka akai daga nan aje abu ka ɗauka. Sai ka ga wato ya ka yana ta faɗa. Kal kalbi, wato ya ka tanka kare. Saboda ya ka, ai ka ga wato ya ka wani shekarun nan na kare aka bashi aka sai cika mi. To duk wanda ya shekara 60 ko aka ya ka ɗan sabon kuɗi ne da ka ga wato yana ta zakka, ka ce sai kai ma roƙon Allah, ka ce to Allah ya kashe ka kana yaro.
Don wato ya ka alal misali, in ba a yi da gaske ba, sai tsananin ya koma ga Allah, za ka ga wato har ya kai shekara 60 ɗin nan, ko bai ƙara kuɗi ba yana barin zakka. Balle kuɗin iyaka to iyaka me sun ƙaru, sai lissahi ɗaya na kaza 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 kaza. Wa idza balaga 80 sana, idan ya kai shekara 80, ya kura da yana ko yana zama ala suratul qirdi, akan surar biri. In dai ɗan adam ya kai shekara 80, ka lura da kyau da kyau, ya kar misali, in ka dibi suka ka ga to me za ka raba shi da biri? Duk suka tami. To shi ne Allah ya ce wa man wannan nu'ammirhu da muka raya shi ne kusu, wato ya kawo mana sun kuyar da shi, mai ta dawo da shi baya, mai ta dawo da shi baya, har sai ya koma sadda aka yi shi, sadda aka yi shi sai dai komi ai mai. To har sai ya koma can yadda bai san komi ba, ya yi tsari yana da rayu komi bai san ya yi su bai aka komi sai mai wala sai mai da shi. Kai in ma abin ta kai ta kai har sai an mai da shi ya ka dugun mani. Amma wato ya kai da sharɗi, wato malami su duk wato muddin bai shige ga wato ya ka ɗariƙatu saliki, wato ya kaka in ya shige ta, to shi kuma daga nan ya kama hawa, ya kama hawa, yana ta wuce arwahu, ya ta wuce arwahu, ya ta wuce, har sai ya kai wannan babban ruhin na wannan wato zamanin, har sai ya kai inda ya kai. Kuma shi ɗaya wato ya kaɗa da yake da wannan martaba. A ya rauna zalika, shin yanzu su ‘yan adam wai suna ganin haka kamar Allah faɗi fi kalki? A ya rauna zalika, shin afala taqilun? Ashe yanzu in ba ku harkanta anna to ya kame man qadara ala zalika, haƙiƙan duk wanda ya samu iko akan yin haka, ya qadiru ala ma zukira min rato ya ka damsu wal maski. Ba ku hankalta ku gano haka?
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
To shi annabi, wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da annabi waƙa ba. To duk abin da annabi ya zo da shi wato ya kai alal misali ba waƙa ba ne, kuma annabi ba mawaƙi ba ne. To haka za ka yi ta tafiya. Duk waɗanda suka zama to ya kai alal misali suka tsaya ya ka wato masu ne ya kame masu gadon shi sirran. Duk abin da ake jingina musu ba haka suke ba, ba haka ɗin wato ya ka suke ba, kuma ba mawaƙa ba. Duk mawaƙi ya ka shaiɗanin mutum ne, shaiɗan yake bi. Ƙalu sun ce Muhammadu Muhammadu sha'iru mawaƙi ne fakat. Wal Qur'anu shi ko Qur'ani shiru sun ce waƙa ne. Kamar wato ya kai yadda ake gani wato duk kayayyaki irin na saidi na komi sai ya ce a kaka ba musu. Kayan wato ya kai almisali wato ya kai wato ya kai da aka abin nan ya kai wato ya kai yanzu ana samun shi ya kai yanzu ka koma ka kame su sai ka ga ana ta gurin su. Haza wannan ƙaluhu sun huɗe shi ne ta'annutan don wahala kawai don ta'annuti. Walakin daga dai hum ya alamuna su suna sanin ash-shi'ra, su kam su sun kware da sanin waƙa. Don waƙa harkar banza ce ya kawo to shedanci ce. Ya alamuna suna sani anna haza lalle wannan annazama wannan tsari albadi'u mai shawa ko mai ƙayatarwa laysa bi shirin bai zan waƙa ba. Kuma ma yanbagi bai kamata lahu ga annabi, ma'ana ma yumkinu bai yiwa lir rasul manzo sallallahu alaihi wasallam an ya takallafa shi'ra, ya kallafa mai waƙa, domin duk mawaki takalifi yake kallafa ma kanshi ya kasa sai ya tsaya ga kalma guda ya ta faman lankwasa ta, ya ta faman lankwasa ta har ya gano yadda zai lankwasa ta, ko ya rige wata, ko kuma ya dan ƙari, ko kuma wato wurin wato mufurdi ya mai da shi jam'i, duk dai wato ya kai misali sai waƙar tashi ta daidai. To ya ka annabi bai kamata ya ka wato a ce haka, a ce wato ya kai takallaf. In huwa wannan bai zan ba wato ya ka shine Qur'ani illa zikiru, sai dai kawai wa'azi ne. Izzatu shi Qur'ani duk gaba ɗaya wato ya ka wa'azi ne. Wa Qur'anu ko Qur'ani mubinun mabayani ne. Ash-shi'ru waqa, wato abin da ake cewa shiru ma abin nan ne In ji Shehu. Yajri, yana gudana, alal buhur as-sittatu ashara, akan buhuru 16. Bahari 16 ne iyaka, in ka koma iyaka ga aruri. Amma bi takallufin min ash-sha'iri akasaruhu kadhibun. To wannan ya abin nan. Laysa bi takallufin min ash-sha'iri. Shi aruri bai zan da kallafa ba ne iyaka daga mawaƙi. In kuma an ce yana nan haka nan, da ya ce bahari ne wato iyaka 10, wato iyaka 16, to da takallafa, to da takalifi amma iyaka na mawaƙi. Amma akasaruhu kazibun, duk mafi yawan su ƙarya ne. Saboda haka iyaka dole nan zaka kawo ka ce laysa bi takallufin min ash-sha'iri. Fannin aruri bai zan da takalifi ba wato iyaka daga mawaƙi. Domin wato shi waƙa akasaruhu kazibun, duk mafi yawan shi wato iyaka ƙarya ne. Duk magana iyaka wato iyaka arifi wani bi tana da wuyan mallaka. Wa zurun, dukkan wato iyaka maganar wato mawaƙi ƙarya ce. Wa akasaru shu'ara, mahiyan duk mawaƙa, la khaira fihim, babu alheri a cikinsu. Duk shaiɗannu ne iyaka, alal misali na gaske ba su tare da Allah. Algawuna wato ɓatacci yatba'uhum shi ke biye su. Shi ne sa duk wanda ke son a yi mai waƙa sai wanda shaiɗan ya haye makai. Su ne kuma ɓarnata su ke bin iyaka mai mawaƙa. Wa hadha, wannan alqur'anu, qur'ani, albadi'u, wato iyaka abu ne mai shawa. Almunazzalu, wannan abin saukarwa ne, ala hadha, akan wannan ar-rasulu, manzo, alkamil kamili. Ku diba fa Abubakar, girman Abubakar, min atba'ihi, yana daga mabiya tai. Wa Umar, ku dibi girman Umaru, min atba'ihi, yana daga mabiya ne. Wa Usmanu, Usmanu, min atba'ihi, yana daga mabiya ne. Wa Aliyun, Aliyu, min atba'ihi, yana daga mabiya ne. Wa man yulahihim, da wanda ya kama da irin waɗannan mazaizai gwaraje na Allah hakikatan, waɗanda yake ya kame sam, wato ya ka Allah ne tsagwaron su, ya ka nan wurin su, duk su ne ya kama su, da wanda duk ya kama da irin su, ka diba har yanzu. Haza, wannan, la yushbihu ash-shi'ra, bai kama da wato ya kawo waƙa, shine Qur'ani. Fa shu'ara, mawaƙa, ma kanu wato hakaza, ba su zan irin haka ba wai yadda Qur'ani yake. Koko yani annan nabiyya, haƙiƙan ba annabi, la ya'rifu shi'ra, annabi bai san waƙa ba gaba ɗai. Wala ya takallafahu, kuma annabi bai kallafa ma kanshi sai ya iya waƙa ko iyaka sai ya yi ta daidai. To amma duk da haka aka ce da annabi, la yunafi hadha, wannan bai koruwa an yajri fil Qur'ani, ya gudana a cikin Qur'ani, ma wafaqa buhur shi'ri, abin da yayi muwafaqa ya dace iyaka da bahari, baharora duk na waƙa. Baharin nan 16 ana iya samun ayar Qur'ani, wato iyaka wannan aya ta yi daidai da bahari na kaza, wannan aya ta yi daidai da bahari na kaza. Walakin laysa takallufan, amma sai dai wannan wato ba takallufi ba ne. Innama huwa, san dai wannan, min balagatul Qur'ani, yana daga cikin balagar Qur'ani, saboda shi Qur'ani baligi ne. Duk wato iyaka kowace irin iyaka balaga ya tara. Wa kazalika min kalamir rasul, haka nan ana samun shi daga maganar manzo sallallahu alaihi wasallama. Wato iyaka ana samun shi, shi ma maganar annabi wato iyaka baligiya ce. Duk maganar manzon Allah ita ke bin wato iyaka maganar Allah to iyaka wajen fasaha, wajen balaga. Wato hajarun dutse asabahu ya kwankwace annabi ko ya samai. Fi ba'dil gazawati, a cikin wato sashin yaƙoƙa. Fadamiyat asbu'uhu, duk ɗan yatsun shi iyaka wato iyaka ta jini, ta dame da jini. Faƙala sai ce, wama anta illa azbu'un damiyat. Wama anta illa azbu'un damiyat. Wa fi sabilillahi ma laqitu. To sai annabi ya kame.
Kaga wannan ba bahari ba ne, ba waƙa ba ne, magana ce ta Annabi sai ta zan ta aunu da bahari na arudi. Wa ma anti illa qadabun damiyat wa fi sabilillahi ma laqitu. Hadha ka annahu baitun min ar-rajaz. In ka kwantar da hankali wannan iyaka, wato iyaka ka ce shi baiti ne amma na bahari wanda ake ce mai baharin rajaz. Walakin daga dai laisa shi'iran, wato iyaka sai dai ba waƙa ake ce mata, bal bul sajamu. Wannan wato iyaka abu ne wanda ya zan abin saƙawa kamar irin muzdawji. To haka za haka nan ne faka kawai. Annabi lam ya takallafa shi'ra, bai kallafa ma kanshi waƙa. Wa qala yawman, Annabi ya faɗa wata yini, ana nabiyyul la kizab, ana wala Abdul Muttalib. Ana nabiyyul la kizab, ana ibn Abdul Muttalib. Wannan ba waƙa bace. Haza baiti, ya ce wannan baiti ne, walakin laysa bi shi'r, amma bai zan waƙa. Amma sai kaga ya zo daidai wato aka da bahari guda daga cikin buhuru na arudi. Ar-rasulu, manzo, ma ya arfu shi'ra, bai sanin waƙa, wala ya takallafu hukum, bai kallama kama kan shi ce sai ya san waƙa. Don harkar waƙa harka ce ta shedanci. Wa adatan, wato kan al'ada, idza haka, idan Annabi yo hikaya baitan baiti min shi'ir na waƙa, la yati bihi mawzunan, iyaka Annabi bai zo da shi ya ce iyaka mawzunan wanda aka auna shi da arudi. Kana Annabi ya zan ya tamassalu kasiran, yana kawo misali zai wa bi qawlu Darfa. Satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika man lam tazawwad bil akbari. Abubakar ya ce Annabi ba haka baitin nan yake ba. Abubakar kaga sai da gitan. Shi Annabi in yana mi yana buga, shi ke kawo maka wannan mahallin shahidi, shi Annabi shi ke buga wannan mahallin shahidi. Da kuma wani mawaƙi ne ana ce mishi Darfa. Yana cewa kai ayyuhal muhadab, al ayyamu yau da kullum, yau da kullum, satubdi da sannu za ta bayyana laka gare ka ma kunta jahila, abin da ka zan kana jahilta tai. Sai ta bayyana maka shi ka zan wato baka jahilce shi ba. Ka bari yau da kullum za ta karantar da kai. Wani mawaƙi ne shi ke kawo, sai Annabi yana kawo muhallin shahidi wannan. Sai ya ce man lam tazawwad, wanda baka guzarantar da shi ba, yatika bil akbari, yana zo maka da labarai. Shi Annabi ke buga wannan misalin. To shi ne ya tabbata Annabi ba mawaƙi ba ne. Abubakar ya kula na cewa ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, laysa hakaza albaitu, ba haka wannan baiti yake ba. Ya ce Annabi, sai Annabi ya ce to ya yake Abubakar? Ya ce yadda yake, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika bil akbar man la tazawwudi. Haka iyaka Abubakar ya ce iyaka ka yadda yake Annabi, amma kai ka zo ka ce wa yatika man la tazawwudi bil akbar duk ba wa ai waƙa ba ta yi. Faƙala sai Annabi ya ce haza shay'un wahidun. Ya ce to kai Abubakar ka man gyara, amma da nau da naka duk abu guda ne. Abubakar fa da haka sai ya kirkice dariya. Wato in ka kwantar da hankali shi Annabi ya bi nahawu. Wato wa yatika man lam tazawwudi, kaga man, kaga ai fa'ili ne. Wa yatika kaga shine fi'ilin, kaga inna mushi fu'uli. To daga nan sai Annabi sai ya gabatar da shi ya ce bil akbari. Shi kan Abubakar ya ce a ba haka lamari yake ba. Ga yadda waƙa za ta zo iyaka ta daidai. Annabi ya ce to ai duk da nau da naka duk guda ne. Wa qala ce kai na dai gane iyaka sadaqa Allah. Wato wai sai ga kamar Annabi bai iya gano yadda yake ne. Allah da ya gaskiya. Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra, ba mu san inda Annabi ya san ƙa'idar waƙa, ai bai ko faɗin wannan magana. To kuma ku diba Annabi huwa afsahun nas, shine mahi fasahan mutane. Amma wala ya alamu shi'ra, bai sanin waƙa. Duk waƙa iyaka da ka sani gaba ɗaya ba Annabi ba, duk hamilu sun bai sanin waƙa. Duk waƙa iyaka shedanci ce. Amma za a bambanta zuwa gaba irin waƙoƙin wanda ake bawon Allah.
Wa hadha allazi qala, wannan shine wannan da ya faɗa fin nazami, wato a cikin tsarin waƙa da ya ce afsahu, la'annahu qaddama al-umdata, shi annabi ya gabatar da wato umda, don fa'ili umda ne, madogara ce, ba yadda za a yi iyaka, ba a wadatuwa sai shi. Alal falala akan kingi, kowa ya san kingi, abin da ake cewa kingi, abin da in ka kawo magana ana wadatuwa ba da shi ba. Wa yati kamar lan tazawwud bil akbar, haka annabi ya zo da shi. To waƙa shi ka ji nan bai waƙuwa gaba ɗaya, ko su kai fama su luratar da annabi, annabi bai gane ba. To shi ne suka ce ka lalle su da Allah kuma allamnahu shi'ra. Hadha fil fasahati ahsan, wannan a cikin fasaha shine mahi kyawu, wannan wanda annabi ya kawo. Walakin fi shi'ri huwa, amma a cikin waƙa shi annabi to la ya'lamu shi'ra, bai fa san waƙa ba gaskiya, tunda shi ya cije ya cije, an kuma luratar da shi bai lura ba. Wato Hassanu shine mawaƙin annabi. Tahakama indahu wa Ka'ab, sun kawo ƙara gune tare da Ka'abu. Kullahuma yadda'i annahu ash'aru. Kowane Hassanu ya ce ya ka Ka'abu na hika waƙa. Ka'abu ya ce kai Allah Hassanu ya ga ni ne mahi iya waƙa da kai. Sai ka kawo ƙara daga annabi. Kaga ash'aru min al-akar. Ar-rasul manzo sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya ce to liya kullu wahidin minkum baita, kowane ɗaya daga cikin kowa ya faɗi baiti inji min shi'rihi, daga waƙa tai. Fa ahkama bai fa ahkum, ni annabi daga nan sai ya hukunci bai na kuma tsakanin ku, in kowane ya rera baiti sai in gane ya kawo da shi. Qala Kabu ana allazi aqul, sai Kabu ya ce ni ne wannan wanda zan fara faɗa. Zai ce innar rasula la sayfun yurtala bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Innar rasula, haƙiƙan manzo, la sayfun, ya ce na rantse da Allah manzo Allah takobi ne, na rantse da Allah manzo Allah nukiliya ne, yustala wanda ake biɗa haskaka bihi da shi, muhannadun kuma wato ya ka takobi ƙira hindi, min suyufillahi, amma sai dai daga takubban Allah iyaka masalulu wanda aka kware. Ka san takobi da mutum ya gane shi ya ga mutuwa kiri-kiri. To zo nan wata ya kalo sani daga takubban Allah iyaka za a kashe maka nausa kai ka iyaka ga Allah duk gabaki ɗaya kai tasiri. Wa ma qala Hassanu ana allazi aqulu. Me Hassanu faɗa? Sai ce ana allazi aqulu, sai ce fa inna abi wa walidihi wa irli la Muhammadun minkum waqa'u. Yace fa inna abi, haƙiƙan ubana, wa walidihi da mahaifi ne shine kakan, wa irli, ya ce wato iyaka duk mutunci na ne, wa irli da naukai mutunci, ya ce li irli Muhammad, ya ce duk mutuncin Muhammadu ne. Waqa'u kiyayewa, minkum sai nuna annabi, duk kiyayewa minkum in an bakku ku da ke kiyaye kowa. Diba ka gani, ubana da kakana da mutunci na duk mutuncin Muhammadu ne. Kaga shi komai ya narke ya ga koma Muhammadu ne. Kuma wato kiyayewa duk gaba ɗaya da duniya da lahira iyaka milkun gare ku yake nuna Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Faqala sai ce wato ash'aru Hassanu bi kasir, Hassanu shine wa mahi iya waƙa ma zai yawa, saboda ya ka yaji wato ya ka Hassanu ya ka wato ya ka ya kamar bai rago halarar ba. Ala Ka'abu, sai Ka'abu ya ce ka to shi Ka'abu da sirrin wato ya kawo waƙa ya san ya to ya ka nashi ya shauma. Sai ce amma dai sadaq Allah, na gane Allah ya gaskiya, wa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi ba. Lalle ado bai san waƙa ba. Wai har ya ce ga gaskiya kirkiri, wai shi ko kawai ya karkata ya ce.
Mai tambaya na cewa, Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. Menene hukuncin malamin da ke kafurta musulmi yake dariya, yana kafurta musulmi kuma yana dariya? Me a hukuncin shi?
To.
Amma wannan ba ana nufin an yi naƙasi ba ne iyaka ga rasulu. Su suna to ya kame gaban shi suke faɗi, suna cewa ya mun dai tabbatar da Allah ya dai gaskiya, ma allamnahu shi'ra. Ba wai suna nufin sun naƙasa shi ba. Don ka samu wato ya ka abin banza ka ce ya ka na Allah bai san shi ba, to ai ba naƙasa ba, abin banza ne, waƙa ce ɗan muke ne. To ka hurta mutum wato ya ka zo ga shi wato ya ka ahlul qiblati, mutum ya yarda da Allah, ya yarda wato da manzon Allah, ya yarda da Qur'ani, ya yarda da Ka'aba, ya yarda da wato ya kawo komai da komai. Musamman dai shi in dai musulmi ne ya ka duk irin zunubin da kaga yana tafkawa, in dai dun zunubi ya kai kafurta shi dun zunubi wato ya ka na ɗaya. Balle mutum yana bisa abu kai baka gano haƙiƙanin sirrin abin da yake bisa gare shi ba, ka karanta shi ko ka kafurta shi. To idan ka kafurta mutum, wannan kalmar da ka ce wani kahuri ne, kalmar za ta tashi, za ta je ta sauka ga wancan da ka kahurta shi. Idan kalmar ta zo ta ishe shi ba kahuri ba ne, to kai ko za ta dawo ta faɗa bisa gare ka tabbat. Ko ka kotar galma tan ƙwariya wajen biyan Allah sai ka mutu kahurin nan. Saboda haka a nisanci kahurtar da wato ya kame wato bayan Allah. Har mutum kuka ga ya kawo misali, ya yarda da Allah, ya yarda da annabi Allah, ya yarda da Qur'ani, ya yarda wato ya ka da Ka'aba, wato ya kawo misali. Ka zo ka ce mai iyaka za ka kafurta shi, to wannan iyaka babban ɓanna ce iyaka zuwa gare ka. Duk wanda ya kafurta wannan kalmar lallai tabbas sai ta tashi. Idan ta tashi za ta je ta sau kan wannan in ta ishe shi kafuri ta zauna. To daga nan wato ya kashi kenan sai a ce iyaka nan ka yi dai zunubi. Domin ko kahuri iyaka hukuncin shari'a ba a ce kare na ba. Kare wannan ba a ce kare na shi ba. Duk waɗanda ke rena irin kare da wato ya ka ko fara da komai na musu abin nan wannan lahira sai Allah ya hukunta shi ko tun nan duniya wato ya kasi ya kaskanta. Balle har ka ɗauko kalima wato ya ka misali ka jefa mu wani ka ce ya ka kahuri ne. To da ta cimma to ya ka ba kahurin nan ba ne, to za ta dawo kuma za ta sauka gare ka, kuma kai kanka ɗin nan iyaka duk yadda kai sai ka mutu kahuri. Domin ba ta ba yadda za a yi nan ne mazaunin ta iyaka wannan kalima. A nisanci wato kahurtar da me duk zunubin da mutum ke tafkawa ga duniya, tsananin zunubi ne, zunubin nan bai hitar da shi ne zaman shi wato iyaka musulmi. Shi wato iyaka abin da ke hitar da mutum musulunci, haramun mutum ya hallanta shi, wato iyaka halal mutum ya wato halal mutum ya haramta ta. Wannan halal ce sai mutum ya haramta ta, to shi ke kafurtar da mutum. Ko haramun mutum ya halatta shi, to shi ke wato ya kame kafurtar da mutum. To a guji haka. Amma dukkan zunubin da ɗan adam ke yi, in dai ya tabbatar da shi lallai Allah ya hana haka kuma yana yi, ya tabbatar da haka can cikin zuciyar shi, ba ya halatta abin ba ne. Amma in yana yin zunubi ya ce ya halatta abin, to nan ne fa yake kafurta. To amma yana nan musulmin shi mai sabo, ko wato ya ka an biɗi wato ya ka ta tuba, kuma sannan lamarin shi wato ya ka wallahu alamu ne.
Sai tambaya ta biyu, mai tambaya na cewa Allah ya ƙara malam lafiya, ko yana halatta ya ba da jinin shi a ƙara ma kafiri?
To shurara ka ji, da kahuri da munkiri da mutumin duniya wanda ta'ammuki ya ga duniya, abin da wato ya ka shari'a ta hana, kada kai soyayya da kahuri, soyayya na wato ya kame kana son shi kamar me yana son ka, iyaka ya zan ku hudar. Amma huddace ne ya ta yau da kullun ta kasuwanci da wato manfa'a ta abin nan ba hana ka ba. In za ka yi hudda da kahuri, ka yi hudda da shi ta yadda duk huddar da za ku kakka yadda ya taɓa maka iyaka addini. In kuma huddar ku wato iyaka ta zan zai shigartar da kai ga wani addinin ka, to ka tattake ka yake shi kahuri. Haka iyaka al misali da munkiri, duk huddar da za ku iyaka wato iyaka kai ta huddar shi ba hana ba. Amma kakka zo ka kulla soyayya da shi da komai da komai, in ka kulla soyayya da shi to a hankali zai yaɓa maka laɓo.
Amma hudda ta duniya ta manfa'a da komai, wannan ba iyaka ba hana ba. To haka duk fusaƙo na duniya da mutumin duniya wanda duniya ya ta'ammuki gare su, duk ba a hana hudda da su ba. Ka je kai hudda da shi, amma kakka bari ya shigaltar da kai wato iyaka ga addininka. Muwasati ba a hana shi ba. Kana ba kahuri kyauta, kana ma kahuri wato iyaka taimako ta kowane irin gefe in kana da iko. Don wato iyaka alal misali kahuri ka mashi muwasati, ka bashi jininka, ko alama ba wani iyaka mi, wato iyaka ba wani wato iyaka zunubi, ba laifi, ba komai. Halal ne ka taimaki kahuri gwargwadon yadda kake iyawa. Kana ma iya ba kahuri gida, kai kowane irin taimako kana mai iyaka kahuri. Amma wato iyaka kuma Allah zai baka iyaka lada. Kuma mai mulki kana bashi, kana taimako ne, mai kuɗi kana taimako ne, duk wannan iyaka kana taimako shi, amma ka taimaki talaka wato iyaka yahi. Ko shi musulmi ka taimake shi, in baka yi don Allah ba iyaka kaga ai baka tare iyaka da Allah. Taimakon kahuri ba a hana ba, amma dai wato hudda da shi ba a hana ba, amma kakka bari hudda da shi ta hana ka bisa addininka. Duk wato ko mutumin duniya da ka kawa ka to hudda da shi zai hana ka addininka, maza ka balle ta, kakka bari wato iyaka alal misali da sallolinka da azkaranka da komai da hudda da shi iyaka kai hasara su.